Sauraron Mahangarmu, shiri na musamman wanda ake tattauna matsaloli da suka shafi rayuwarmu. Kasance cikin waɗanda suke samun shirin nan nan take da an sake ta hanyar danna subscribe.
Assalamu alaikum, Malam Muhammad.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yanzu mun zo wani lokaci wanda mutane da yawa sun fito neman takara, kuma za ka ga kusan mutane da yawa kowa na da mabiya daidai gwargwado, ba yabo ba fallasa in ji Bahaushe. To wannan mabiyan ta nan ake samun matsala, so da yawa sai ka ga gaba ta shiga tsakanin mabiyan, alhali su kuma waɗanda suke neman takaran za ka ga babu gaba tsakaninsu. Me za ka ce game da wannan?
Kaman Malam Zadin, haka abubuwan suke kasancewa a siyasan duniya.
Na'am.
In ka haɗu da wanda ke siyasan a sama, za ka ga suna haɗuwa a wurare da yawa, suna da mahaɗa kamar ta business ko suna da stock, wato hannun jari a kamfani ɗaya, da kuma auratayya ma yana shiga tsakani.
So da yawa za ka ga ma 'ya'yansu suna karatu makaranta ɗaya.
Yawwa.
Shi ke haɗa auratayyan ma.
To, ɗan wancan abokin ɗan wancan ne, amma kuma ba tare suke ba a party. Kuma in ka lura duka parties in Nigeria, misali, tunda muna magana ne akan ƙasanmu, za ka ga wanda yake PDP yana APC da, wanda yake APC yana PDP da. Ko a baya in ka koma tun lokacin su ANPP ma da PDP, za ga sun juye-juye, wancan ya shiga ya fito, wancan ya fita ya shiga. So za ka ga duk ba wani manufa mai ƙarfi gari 'yan siyasan ba face tasu manufar, abin da ake cewa interest.
Na gane, eh.
So su kuma mabiya, mu kenan, mu tun da ba ma da wannan obligation ɗin na siyasa irin wanda suke a sama, sai muka ɗauki abin a zuci, saboda mu ya shafi hanyoyinmu, asibitocinmu, kuma mu ba muke da abin da ake cewa resources, kuɗi, kayan masarufi. So za ka ga mu muna ɗauka abin da zafi, saboda kaman kowa yana ganin kamar an ta'allaka akan gwamnati ne ko an yi
Nashin bai yi ba, ba zai samu abin da yake tunanin zai samu ba kenan.
Exactly.
Na gane.
To shi yasa sai ka ga abin ya zama emotional, saboda wato kowa yana depending, ya dogara ga abin da outcome in siyasa, wato abin da siyasan zai haifar.
Na gane.
To shi yasa ka ga mabiya suna da wannan zeal ɗin, tunda su rayuwansu ya ta'allaka akan abin da zai fito. Su kuma a can in akwai system mai kyau, abubuwa za su tafi da kyau, matsalolin ba za su yi yawa ba. In kuma ba system mai kyau, kaga babu abin da ake checks and balances. Za a yi corruption, za a yi sata, za a yi yin aiki, ko an yi babu supervision ko accountability mai kyau. So sai ka ga mutane as usual, duk wanda ka buɗa irin ƙofan nan zai ɗauki abin da ba nashi ba, sai kalilan. So su kaga suna da kuɗaɗensu da abubuwansu, su kuma mabiya suna ganin kaman wa'annan mutanen ga su ga yadda suke so, sai a yi ta faɗa tsakani.
Na gane. To amma wannan za a iya cewa misali dalilin da yake jawo haka su 'yan siyasan ne koko daga mabiyan ne kenan? Tunda ni a nawa tunanin yana iya kasancewa kamar akan ɗan ba da kuɗaɗe ne wajen ƙoƙarin neman takaran. Sai wannan ya ɗauki abin da zafi kamar yadda ka faɗa.
Haka ne man zari, amma in ka lura in babu kaya na rayuwa mai kyau, in babu aminci a rayuwa, mutane dama dole su rinka hango duk wani abu da za su iya samu.
Immediate abin
Ta ko ta yaya ne.
Na gane.
So dole ne dama irin ƙasa tamu wadda tana da talauci, akwai matsaloli, babu kaman Nigeria, mutuncinka shine kuɗinka, unfortunately.
Subhanallah, subhanallah.
So za ka ga kuma siyasa ba inda kuɗi ke fita kamar nan, saboda shine za ka iya cewa the biggest industry, shine wato ma'aikatar da tafi kowace girma a Nigeria, wanda ba haka yake so ba. Duniya yanzu ana advocating ko ana yawan wato pushing agenda, wato manufa ta cewa a mai da gwamnatoci ƙanana sai kuma industries manya. Ana rage corruption haka, wato gwamnati aikin ta kawai ta tabbata akwai laws masu inganci, ana bin su, kuma sun wato gyara hanyoyin da mutane za su bi su samu abubuwan rayuwa.
Na gane.
To amma mu sai ya zama na sun ƙi saboda ba a duba su ta hanyar da ya kamata within the system na siyasa.
Na wato politics ne muke da bamu da governance, wato muna da siyasa amma bamu da me?
Babu, muna da politics bamu da governance ko?
Ba leadership.
Muna da siyasa amma babu shugabanci.
Ba shugabanci.
Eh, na gane.
Yawwa, to kaga dole kowa ya je samu abin da zai samu.
To yanzu wannan, in na fahimci maganar da kake, gabar da ake yi tsakanin su mabiya 'yan siyasa, wato inda a ce ana duba trajectory, abinda mutum ya yi kafin a zaɓe shi, kamar ba za a samu wannan ma hayaniyar da kuma gaban ba kenan.
Kwarai da gaske, amma saboda ka san yanzu in ka bar mutane cikin wahala da yunwa da kunci da rashin ilimi, ilmantarwa, dole za ka rinka gani irin wannan abun da ke faruwa.
Na gane.
Saboda za ka ga duk wanda suke neman mulki yanzu haka a wannan lokaci, ai sun taɓa nema.
Haka ne.
Kuma ba wanda ba kuka da shi ba, ko aka ce wani abu ko aka nuna wani abu. Amma in an zo maganan, za ka ga tun wurin selection, saboda su suka fi kowa wayau a harkan da kuma iya wato wasa da resources inda suke da. So shine sai kaga an ba su upper hand, wato su ne suke fitowa kuma su ƙara neman zaɓe. To shi kuma citizen yamu yamu wanda ke zuwa mu dangwala zaɓe, mu ba abun da za mu duba face kawai wane ya fi yi mana dangane da tunaninmu, shu'ur wato feelings mu. Kawai in wani yana da addini irin namu ko ya zo daga gari irin namu.
Ɓangaranci, ƙabilanci, addinanci.
Dan yawwa. Kabilanci, Shikenan kawai. So ba wai issues bane ko ba qadaya bane, ba issues ake ɗaukowa a tattauna irin na su tattalin arzikin ƙasa ko zaman lafiya.
Me kai ko me za ka yi, me plans ɗinka, kamar akwai wani blueprint haka da kake da shi.
To ka gani yanzu mutane nawa ne suka ɗauka manifesto in kila ko PDP ko APC ko Labour Party ko partin su Kwankwaso, ya ce ya karanta ya fahimci abun, kuma based on abun da ya karanta ne zai yi zaɓe.
So yanzu a addinance ya ya kamata a ce mun yi shi, ya kake ganin shi? Misali kamar irin rashin na ɗaya sanin manufan mutum wanda za ka zaɓa, na biyu kuma akwai wani personal interest kai da kai kake following da kake bi saboda kana ganin za ka samu wani abu dan ka zaɓi wani ko dan wani ya hau mulki. Yaya kake ganin abun a addinance misali?
So shi yasa zaka ga duk abubuwan, yanda Bature ke cewa, all messed up, saboda ba abu bane ba da yake da wani tafarki mai ƙarfi mai inganci a rayuwarmu. Siyasa ba ta wani daɗe ba a nan. Ba siyasa muke ba, zaɓe ne kawai ake, kuma zaɓe na wanda ya fi wasa da kuɗi. Kaga yanzu ai shugaban ƙasa ya yi canceling tsaffin kuɗaɗe, an yi sababbi, an ƙi saki, ana tunanin duk dan saboda a daƙile cin hanci da rashawa da kuma dai me To kaga kenan policies mu ma, duk da ba maganan da muke ba kenan, za mu iya zama mai magana ya dace ko bai dace ba, amma yin hakan ma yana nuna ma har yanzu matsalan kama na wadda ta fi girma ka cewa corruption ce ta kuɗi.
na siyasar.
To abinda ba mutane ba su san yanda za a yi shi da kyau ba saboda rashin iliminmu, tunda ba za ka ce muna da fahimta ba sosai akan ma ya gwamnati take gudana. Ko ƙasashen da suka ci gaba, surveys ɗinsu suna nuna babu ma abin da ake wannan political participation, wato mutane ba sa shiga cikin siyasa ko su yi zaɓe ko su yi abin da ya shafi lobbying ko rallying akan wani abu da ya danganci siyasa domin su samu mafita, ba a yi. To balle mu muna yin siyasa, akwai mutanen da aka zaɓa suna yin ko suka zaɓi kansu suna siyasa, za ka ga ana ma tuhumansu, mutuncinsu, arzikinsu da abubuwa haka. So za ka ga yawancin siyasan ba a faɗaɗa ta ba har yanzu. Wa'anda ke yi ana zagin su, wa'anda ana cewa ba su da mutunci, ba su da, to amma kuma ita ce system ɗin. So kenan kaga har yanzu mu a matsayinmu na musulmai ba mu ma fara ma tattauna ta ya za a yi siyasa inganta ta ta zama abu tsarkakakka, duk da ba za ka iya samun ta 100% ba, kuma yana ɗaya daga cikin matsalar mu. In an samu matsala a nan da can, sai kaga an watsar, an ce abun haramun waye, an watsar. To in ka watsar, wanda zai ɗoka shi dai ne zai zama a samanka.
So abu ne na dole ne ku yi, kamar wannan zaka cewa fardu kifaya ne, wato ya zama farilla akan musulmai ma su ma san wani strategy za su yi. Ba wai in siyasa ya zo ba kawai sai wa'yansu wa'anda ake ganin su manya ko malamai su hau kan mimbari suna cewa a yi kaza a yi, bayan tun da aka fara
ba su yi abin da ya dace
ba ku yi engaging mutane, wato mabiya, akan yanda ya kamata ma a ma fiddo da abubuwan da ya dace a fiddo ba ta siyasance. Sai yanzu an zo zaɓen mutum ɗaya biyu sai a fara wancan Muslim Muslim, wancan Muslim Christian, wancan kaza. To ina kuke da? Sai yanzu ne da suka fiddo kansu, tukuna ina duk aka yi wannan?
Gaskiya ka ɗauko abu mai faɗi wanda har ina tunanin ma za mu yi magana kan shi in Allah ya ba mu iko nan gaba. Irin mun zama wasu irin mutane wanda kusan kawai we are reactive, sai idan abu ya faru sai mu nemi mafita, ba mu ƙoƙarin toshe ramin kafin a ce ruwa ya fara shigo mana ta ramin, sai ruwan ya fara shigowa. So ina ga in Allah ya ba mu dama za mu yi magana kan wannan. To kamar yadda dai muka saba, ba za mu tsawaita ba, zan so in rufe da kamar tambayan ka, misali kamar a naka tunanin yanzu, kai wata shawara za ka bawa masu zaɓe with regards to ɗaukan shi da zafi, ɗaukan ta da zafi, gaba da kuma zaɓa don an baka wani abu?
Ka san wani babban malaminmu yake cewa in an baka ka karɓa, sai ka je ka zaɓi wanda ya dace.
Haka.
Haka ne. Kuma mu yanzu tsakaninmu da Allah musulmai ba wani abun da muka yi siyasance wanda ya ɗaukaka addini yanda ya dace. Kuma wannan hanya ce ta da'awa. Dole za ka iya yin da'awa ko a siyasa. So ba a yi ba. Malamai da yawa ba sa ma yin maganan sai zaɓe ya zo. Sannan in suka zo yin maganan, yawanci kan a aje wancan ne a ɗaga wancan. Sai a jawo kuma rarrabuwan kai. So dole ne musulmai sai sun koma sun haɗa a cikin, kuma ba a yin wannan abun sai da institution. A samu institutions masu ƙarfi da za su yi educating mutanen da za su iya fahimtar abubuwan nan sosai, saboda ba dole ba ne kowa zai fahimci abun. Amma in aka zaɓi wa'yansu cikin mutane wanda aka ga sun gane abun, to haka za a iya fara spreading, wato a wayar da kan mutane akan mecece siyasa, ya ake siyasa. So ni ba zan ce wa mutum ya zaɓi wancan ko wannan ko wancan saboda Muslim Muslim, Christian Muslim, waye waye. Kowa ya je zaɓi wanda yake ganin ya mishi, saboda abun nan, Malam Zadin, tsakani da Allah ba wai aya bace aka yi ta kafa system ɗin, ba hadisi ba ne, amma na tabbaci cewa ya zama mai fardu kifaya akan musulmai. To in ba a zauna duka aka yi wata magana aka fidda fa'ida ba, aka fidda maslaha, ba wani ittifaƙi, to ta ya za a yi in zo in ce ka je ka zaɓi wancan shi ya fi? Kawai wa'annan mutane yanda na ce duk kusan ɗaya ne, saboda har yanzu ba mu yi aikin da ya dace ba a fiddo wanda in ka gan shi hankalinka ma zai kwanta. Yawa, ko da su biyu ne, ka san suna da ƙarfi kuma suna da ilimi kuma sun cancanta, to a nan ne ko da an samu bambanci za a ci wannan healthy disagreement ne. Amma to ni yanzu a wa'annan sai dai Allah ya taimake mu.
Kamar yadda wani malami ya yi wani karatu da aka taɓa tura min na gani, yake cewa wai ku zaɓi cancanta ba jam'iyya ba.
Kwarai da gaske.
Wai a zaɓi cancanta ba jam'iyya ba. Saboda haka yan uwa, Allah maɗaukin sarki ya zaɓa mana nagari, sannan kuma ya taimaka mana duniya da lahira, ya sa zaɓen da za mu yi kuma a yi cikin lafiya ba tare da tashin hankali ba, a gama lafiya, sannan kuma a samu sakamako wadda za ta kasance ita ce daidai a gare mu. Da wannan muke ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.